بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 8 ga watan 8, Sha'ban kenan, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 2, Fabrairu kenan, miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na shekhin malamin nan Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yayin da muna littafi mai magana akan laifuffuka, mun ji manya-manyan laifuffuka da malai ambata a cikin wannan littafi, tun daga shirka ga Allah da kashe rai da sata da sauransu. Yau kuma za mu ji hukunci na diya. Bayan an yi laifuffuka, abin da ya shafi ta'addanci a kan ɗan adam ko dukiyar shi, ashe akwai ramuwa. Bayan ramuwa kuma, wanda shine asali, bayan ramuwa kuma akwai diya, wanda diyan nan a yaushe ne ake yin ta? Yau shine za mu karanta a yaya ne ake yin ta, nawa ne za a biya, ko wani irin ta'addanci a kan ɗan adam, ya za a biya diyar shi. Wannan insha Allah karatunmu na yau kenan. To jama'a, ita dai diya, abin da ga shari'a idan aka ce diya, waton kuɗi ne da ake badawa wanda ya yi ta'addanci yake biya ga wanda ya wa ta'addanci ko kuma waliyan shi. Waliyan shi shine masu gadon shi, al'asaba, masu gadon shi, asibbai, wanda mun ga al'asaba suna gehen maza, saboda dalilin ta'addancin da ya yi a kan rayuwar shi, ya kashe shi ko ya ji mashi rauni ko ya ta'addanci akan dukiyar shi. Wannan ita ce diya ga ma'ana ta shari'a. A ma'anar diya ga yare na addini, sai nake ganin ya fi ma'ana da faɗi fiye da ma'anar diya a wasu yaruka. Ga turanci me ake ce ma diya, jama'a? Compensation. To me suke ce ma abin nan, blood money? To compensation zai iya ɗoka, kun gane ko? To amma idan aka ce blood money, to an taƙaita ma'anarta, wadda ga shari'a ba dole sai ya zan blood money ba. Ko ga ta'addanci akan dukiyar mutum ana kiran shi diya, duk da cewa al'aslu da asali ga diya shine wannan biya akan rayuwa. Kun gane? To duk wani abu wanda ya zo na biyan diya ɓangare ne daga wancan asalin. Ita diya hukuncinta ya zo a cikin littafin Allah, haka a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kuma al'ummar musulmi sun yi ittifaƙi, sun yi ijma'i akan wajibcin biyan diya. A cikin Ƙur'ani, a can cikin Suratun Nisa'i, mun ji inda Allah ke bayani idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, da kuma idan ya kasance akwai yafiya, Allah ce wadiyatun musallamatun ila ahli, za a biya diya wadda za a miƙa ta zuwa ga iyalin shi wanda aka kashe. Wannan ɗaya daga cikin hujjoji a cikin Ƙur'ani. A cikin kuma sunna akwai hadisai da dama. Cikin waɗannan hadisai akwai hadisin nan da muka ji wata mata ko kuma mata biyu, kishiya da kishiya, faɗa ya haɗa su, sai wata ta jefi wata da dutse, sai aka yi daidai da ajali ta mutu. Ga al'ada dutse ba abin da ke kashe mutum ne kai tsaye ba. To don haka wannan kisa na kuskure ne ko kuma mai kama da kuskure. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci akan cewa za a biya diya. Waɗanda za su biya dangin waccan kishiyar wadda ta kashe kishiyarta, su za su biya diya. Har wa yau sai ijma'i na malamai. Malamai al'umma musulmi sun yi ijma'i akan cewa diya tabbatacciya ce, tun kama ga rai, ga rauni idan mutum yawa wani rauni, ga dukiyar mutum idan mutum ya yi ta'addanci a dukiyar mutum zai biya. In har ƙaramin abu kan lalata ma mutum, ga al'ada, ga shari'a shine ka biya. To ina ga abin da ya wuce wani ƙaramin abu wanda ya kai zuwa ga rayuwa? Kun ga ya fi cincinta. To don haka malaman wannan al'umma, duka al'umma sun yi ijma'i akan cewa lalle diya ta tabbata ga Alƙur'ani, ta tabbata ga sunnan ma'aiki, kuma su ma babu wani saɓani cewa diya abin da wajibi ne a biya. Ita wannan diya idan dama ina ake biyan diya kai tsaye? A situation biyu. Jama'a, mu saurari wannan dan yadda karatunmu zai fita. Idan wayannan muƙaddimomin ba mu fahimce su ba, karatun da zai zo gaba ba za mu fahimce shi ba. Diya ana biyan ta a situation biyu kai tsaye. Na farko, idan kuskure ne, kawa mutum kuskure, kisan kuskure, za a biya diya kai tsaye. Na biyu, a kisa mai kama da kuskure. Mun gane? Mai kama da kuskure, wannan shine asali. Sai kisa na uku, sai kuma wuri na uku, shi kuma ba ita ce asali ba, alternative ce. Kun gane? Option ne, shine kisa na da gangan, amma su iyalin waɗanda aka kashe suka ce, "To mun yafiya, yanzu a bamu diya." Kun gane ko jama'a? Ina ake biyan diya kai tsaye? Wurare guda biyu: kisan kuskure da kisa mai kama da kuskure, mai kama da ganganci. Kun gane ko jama'a ko? To sai kisa na uku na ganganci. Shi me asali ga kisan ganganci? A rama, a yi kisa. Amma idan iyalin wanda aka kashe suka ce, "Mun yafiya, yanzu a bamu diya," to nan sai a yi shifting daga diya, daga kisa zuwa me? Diya. Mun sha bayanin me ake nufi da kisan waɗannan kisa guda uku. A taƙaice, kisan ganganci shine mutum da niyya, yana da niyyar kashe mutum, ya ɗauki abin da ke kisa ya buge mutum ya mutu ko ya kashe mutum. Wannan kisa ne na ganganci. Akwai niyya, intention, sannan kuma ya yi amfani da abin da ke kisa, wanda shi ko ga common law suke cewa dole in ana son a yi identifying ɗin laifi ya zama akwai mens rea da actus rea, akwai niyya, intention, sannan kuma akwai aikin. Ya kashe shi, in ya mutu nan kisa ne na ganganci. Kamar ya ce sai ya kashe shi, ya ɗauko bindiga ya harbe shi, ya ɗauko takobi ya sare shi, ya ɗauko wuƙa ya soka mashi, wannan kisa ne na ganganci. Kisa na kuskure shi ne wanda babu ɗaya daga cikin wa'annan.
Kun gane me nake nufi? Na farko, babu niyya, bai niyya kashe shi ba. Kun gane? Sannan na biyu, abinda ya buge shi da shi, kun gane, bai ma yi niyyar dukan shi ba. Kun gane ko jama'a? Shine kisa na ganganci, na kuskure. Kun ga totally kisan kuskure shine kishiyar kisan ganganci. To kisa mai kama da ganga yana tsakanin wa'annan guda biyu ɗin. Shi element guda ne kawai ke akwai. Kun gane? Babu niyya ta kisa, amma akwai aiki. Kun gane bambancin su? Akwai element guda. Shi na gangan akwai two elements, na kuskure babu two elements. Na mai kama da ganga akwai one element, shine mi? Shine intention. Ya yi abin nan action, bai niyyar kashe shi ba, amma ya buge shi da bulala, ya ɗaɗa mashi mari. Ga al'ada ɗaɗa mari bai abin nan. Kun gane bambancin su? To wannan kenan game da ga wannan abin da ya shafi diya. Har wa yau cikin wannan muƙaddima ta maganar diya, idan aka ce diya, kai tsaye abin da ake nihi a kamar da muka ce ga rai, sannan kuma ga asali kamar da majority na malamai suka tafi, shine mazhabar Imamu Malik, mazhabar Hanafiya, mazhabar Shafi'iyya. Idan aka ce diya, abin da ake biyan diya da shi shine raƙumma. Duk wani abin da ba raƙumma ba, shi kuma ƙima ce wadda ake biya. Don haka kenan a ko da yaushe abin da ake kimanta diya da shi shine ana referring to raƙumma, depending on lokacin da ake ciki, raƙumman nan sun yi tsada da yawa ko sun sauka da yawa. Ashe yanzu da ake lissafin diya 400,000,000, ashe raƙumma ne aka yi valuing ɗinsu suka kai miliyan nawa? Suka kai miliyan 400. Don haka ga asali diya, idan aka ce diya, shine raƙumi 100, raƙumi 100. To in babu raƙumi 100, sai abin nan shanuwa 200. Muna jin wannan? Ga Larabawa, wajen Larabawa raƙumi ya fi shanuwa tsada, amma a munan saniya ta fi raƙumi tsada. Wala Allah dan ba mu san darajar raƙumi ba ne. Naman raƙumi nesa ba kusa ba ya wuce na shanu. Mun gane? Ga masu shanu sai su ba da shanuwa 200. Ga masu tumaki sai su ba da tumaki 1,000. Tumaki 1,000 ɗin aka ce shat da awaki da tumaki duka sun shiga, a ba 1,000. Kun gane ko? Ko a ba da misƙal na abin nan, alfu misƙalin na zinari, ko kuma abin nan dirhami 12,000. To kun ji waɗannan abubuwa guda biyar da ake fitar da diya da su: raƙumma, shanu, tumaki da awaki, zinari ko azurfa. Mun ji wannan, amma me asali? Raƙumma. To waɗanda suka tafi akan cewa kawai duk wanda ka ba da yayi shine mazhabar Imam Ahmad kawai. Ina ne tasirin wannan saɓanin ke bambanta? Mi muka ce wannan jumhur mazhabobi guda uku suka tafi shine asali shine raƙumma. Duk abin da ba raƙumma ba cikin wannan guda huɗu ƙima ne. Su kuma mazhaba Imam Ahmad, Hanabila, suka ce a'a, waɗannan su ne asali. To me bambanci? Inda bambancin ke bayyana shine kai wanda aka wa laifi, wanda zaka karɓi diya.
Ga asali a baka raƙumma, amma tashin farko idan aka kawo maka shanu ko aka kawo maka awaki da tumaki, idan muka riƙo ga ra'ayin jumhur, kana da damar ka ce ba za ka karɓa ba. Kun gane? Sai in ka yadda ne za a kawo maka wannan. Amma idan muka ɗauki mazhabar Hanabila na cewa waɗannan guda biyar, to ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar duk wanda aka kawo ma baka da zaɓi, dole ka karɓa. Kun gane bambancin saɓanin? In muka ce asali raƙumma, wanda shine ita ce mazhabar majority, Hanafiya, Malikiya da Shafi'iya, shine asali su ne raƙumma. Duk abin da ba raƙumi ba ƙima ne. Kaga dama ka ce raƙumi kawai kake so, kuma in ka ga dama kana iya karɓar ɗaya daga cikin wannan, akan mazhaba ta majority. Akan mazhabar Imamu Ahmad, waɗannan guda biyar, as far as ɗaya daga cikin wannan guda biyar aka kawo ma, baka da zaɓi, za ka karɓa, in muka tafi akan cewa su ne asali. Jama'a, mun fahimci wannan muƙaddimomin? To insha Allah idan mun fahimci wannan muƙaddima, karatun da zai zo, hadisan da za su zo, za mu yi applying da yawa daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen wannan. Sai mu karanta hadisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي بكر محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن جده رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى أهل اليمن فذكر الحديث، وفيه: إن من اعتبط مؤمنا قتلا عن بينة فإنه قود، إلا أن يرضى أولياء المقتول، وإن في النفس الدية 100 من الإبل، وفي الأنف إذا أوأب جدعه الدية، وفي اللسان الدية، وفي الشفتين الدية، وفي الذكر الدية، وفي البيضتين الدية، وفي الصلب الدية، وفي الرجل الواحدة نصف الدية، وفي المأمومة ثلث الدية، وفي الجائفة ثلث الدية، وفي المنقلة 15 من الإبل، وفي كل إصبع من أصابع اليد والرجل 10 من الإبل، وفي السن 5 من الإبل، وفي الموضحة 5 من الإبل. وإن الرجل يقتل بالمرأة، وعلى أهل الذهب 1000 دينار. أخرجه أبو داود في المراسيل والنسائي وابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان وأحمد، واختلفوا في صحته. Wannan hadisi wanda hadisi ne babba, duk da cewa malaman hadisi sun ce yana cikin mursal marasil. Abinda ake cewa mursal shine wanda aka kada ko ba ambaci rawin da yake tsakanin tabi'i ba da me da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ambaci sahabi ba. To wannan idan aka rawaito hadisi akan hanya wadda take mursal, to yana cikin nau'i na hadisi da'ifi. Amma malamai na hadisi irin su Abu Umar Ibn Abdulbarr, muhaddisul Malikiyya, muhaddisul Maghrib, yake cewa shaharar wannan hadisi da aiki da shi da aka yi ya wadata ma da sanin isnadin wannan hadisi. Don haka wannan hadisi aiki ya tabbata a kan shi, wanda ya zama ma mutawatiri, wanda baka buƙatar isnadi. Shaharar shi wajen malamai ƙarni bayan ƙarni ya tabbatar da cewa wannan hadisi tabbatacce ne. Mun gane ko jama'a ko? Ashe hadisin mursal yana ɗaya daga cikin hadisan da idan aka samu mutaba'at wa shawahid yana Ɗaukaka daraja hadisi daga zaman shi mursal da'if zuwa daraja hadisi Allah ƙalla hasan, wanda kamar irin wannan situation. Shi ba mutaba'at ma kawai aka samu ba, a'a, an samu aiki na sahabbai kamar irin khalifofi, irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Umar da sauran khalifofi, suna aiki based on abin da wannan hadisi ya tabbatar. To wannan hadisi wanda Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm ya ruwaito daga mahaifin shi, daga kakan shi. Kun gane ko jama'a? Shi wannan a Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an abihi an jaddihi, malamai sun yi magana akan wannan silsila ta isnadi. Mun gane, da yawa sun da'afa shi, amma dai mun ji duka dai abinda malamai suka inki akan wannan hadisi. Ko Allah ji kanshi da rahama, radiyallahu anhum, Allah shi ƙara yarda da shi. Me yake cikin wannan abin nan? Wannan takarda ce, littafi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ma mutanen Yemen. Mutanen Yemen Annabi ya kula da su saboda al'umma ce mai tsohon tarihi, wanda bilhafil mutanen Yemen su ne a asalin Larabawa. Kuma har yanzu, har gobe za ka gani wannan abin suna riƙo da shi na cewa su ne asalin Larabawa. Duk wasu Larabawa ko dai daga nan suka fita, ko kuma yes, sun fita daga nan suka cakuɗu da wasu. Kamar duk waɗannan Larabawan, kamar irin Larabawan Sham, sun fita ne daga ƙasar Yemen, suka haɗu ƙila da wasu ƙabilu, suka yi forming dai, suka fitar da wasu Larabawa. Akwai Arabul Ariba, akwai Arabul Musta'ariba. Ko irin Larabawan Maghrib, waɗanda su sun haɗu da irin wasu ƙabilu irin su Tatar, irin su Tawarik, wanda muke ce mabuzaye, sai suka yi forming ɗin Larabawan abin nan Maghrib Arabi, Larabawan yammacin abin nan yamma, ko Larabawan Sham. Idan aka ce Larabawan Sham, su ne abin da ya shafi abin nan Amman, Syria, Lebanon, Palestine. Mun gane? Su kuma wannan na yamma su ne a Morocco, Tunis, Algeria, Mauritania. Mun gane wannan ƙasashen, har abin da ya zo ga ƙasar Misira. To, amma idan ana maganar Larabawa gangariya waɗanda ba su haɗu da wasu ba, to su ne Larabawan Yemen. Kada ku manta ko Larabawan da suka zo suka samu Ummu Hajar, Hajar da mijinta ba Larabawa ne, amma suka zo nan suka same ta a nan inda yanzu ake ce Maka'aba, suka ce da Allah suna son su zauna da ita, su yi basing a wannan wurin, saboda sun ga means of livelihood shine me? Ruwa. Sai auratayya ta shiga tsakani, sai suka zama musta'ariba. Don haka Larabawan Saudiya da abin da mafi yawan su musta'ariba ne. Kun gane? Wasu ƙabilu ne suka zo suka haɗu da wasu, sai suka zama Larabawa. Yanzu kamar Hausawa. Hausawa kaga waɗanda suka haɗu da Fulani sai su yi forming ɗin wasu Hausawa tare da Hausa Fulani. Kun gane ko? Wanda suka haɗu, Hausa suka haɗu da Gwari, sai su yi forming ɗin wata Hausa da ake ce ma mina ne? Gwandara. Kun gane ko? Waɗanda suka yi haɗu da abin nan Igala, sai su yi forming ɗin wata Hausa kuma can daban. Haka abin yake. To ko Laraba suna da wannan. To almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko farkon musulunci ya aika ma ahalil Yaman sayyidina wani Abi Musa al-Ash'ari.
Ya aika musu da Sayyidina Ali, yake ce musu: "Innakum lata'atuna qauman ahlal kitabi, falyakun awwala ma tad'unahu bih shahadatu an la ilaha illa Allah, fa inhum ata'u laka lidhalik," cewa da shi Abu Musa al-Ash'ari, "fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim as-salata fil yawmi wal layla, wa inhum ata'u laka lidhalik fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim zakatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim." Don haka ya aika musu sahabbai, wane ya je gabascin Yemen, wane ya je yammacin Yemen. To cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu na guidelines na waɗanda ya aika a matsayin malamai kuma shugabanni gare su, shine wannan takardar, shahararren takarda Annabi yasa aka rubuta. To takarda akwai hukunce hukunce na shari'a, har da yadda ake yin tsarki. Cikin wannan mahallin shahid shine mala ya ce nan fa zakar hadisi, ya ambaci hadisi, wato akwai da yawa cikin magana, amma ne ya kawo dan takarda tana da tsawo, akwai magana hukunce hukuncen tsarki da sallah, kun gane? To wa fihi mahallin shahid din mu a nan shine inna man tabata mu'minan qatlan an bayyana, duk wanda yayi ganganci ga wani mumini, qatlan, ya kashe shi da gangan kisa, an bayyana ga shaidu an samu. Shaidu shine mutum biyu musulmi adilai, ba fasikai ba, suka tabbatar da wane ya kashe shi, sun gani ya kashe shi, gashi gashi. Fa innahu qawadun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wannan al'amari shine za a yi ramuwa. Ramuwa shine annafsu bin nafsi, a kashe shi. Illa an yarda awliya'ul maqtuli, sai in waliyai ‘yan uwan wanda aka kashe sun yarda, to a nan wa inna fi nafsi diya, to nan a rayuwar shi sai a biya diya. Kun ga kenan in kashin da gangan, kisa na da gangan, me asali? A kashe mutum. Amma in ƴan uwa suka ce to yanzu mun yadda a ba mu diya, to wa inna fi nafsi addiya, ga rayuwa, ga kisa na abin nan, sai a biya ne, sai a biya diya. Muna tare? To diyan nan me za a biya? Mi'atun minal ibili, raƙumi 100. Za mu zo mu ga yadda za a biya raƙumi 100 ɗin nan a hadisin mu na gaba. Shekarun waɗannan raƙumman, hadisi na gaba zai faɗa muna ya za a biya. To mun ji yanzu kisa na gangan idan aka yafiya za a biya diya shine raƙumi 100. Wa fil anfi, hanci, idza aw abajadahu, idan ya cire shi tun daga turken hanci, ya cire shi gaba ɗaya, shi kuma za a biya addiya diya. Yadda formula take jama'a, duk abin da ya zama ga jikin mutum guda ne, mutum ya halaka shi, to diya zai biya, complete diya. Abin da ya zama ga jikin mutum abu biyu ne, in ya cire guda ya halaka guda, zai biya rabin diya. Kun gane ko jama'a? In ya zama ga abin jikin mutum a huɗu ne, don ba wanda ke uku, shi kuma zai biya rubu'ud diya. Sai kuma babu ga jikin mutum wanda muka ce uku, ko wanda ga jikin mutum biyar ne, ko wanda ga jikin mutum shida ne, ko wanda ga jikin mutum bakwai ne, ko wanda ga jikin mutum takwas ne, ko wanda ga jikin mutum tara ne, sai wanda ga jikin mutum 10 ne, shine me? Shine yatsu. Abin daga jikin mutum ɗaya ɗaya ne, akwai hanci, akwai abin nan azzakari, sai me? Akwai harshe. Mun gane? To duk wanda mutum ya halaka ɗaya daga cikin waɗannan, diya complete, don ya halaka shi, mutum ne kawai, amma dai gashi ya gama da shi, diya zai. To nan aka ce al'anf, Anf gaba ɗaya hancin shi mutum ya cire shi, akwai diya, amma hanci ya kasu gida gida huɗu. Na ɗaya, abin da ake ce ma abin nan alƙasba, shine waton ainihin inda turken hancin yake. Kun ji na ɗaya. Na biyu, inda kusurwar hancin take guda biyu, na dama da na hagu. Na uku, tsakiyar da ta haɗa wannan kusurwar da wannan kusurwar. Kun gane ko? To ashe idan mutum gefen hanci guda ya halaka, zai biya rabin diya, amma in hanci ne tun daga asalin shi gaba ɗaya aka cire, diya gaba ɗaya za a biya. Kun ji wannan? Wa fil lisani, ga harshe, na ji mala ya ce harshe, harshe, ok. Wa fil lisani, ga harshe, addiya diya. Idan mutum ya cire ma mutum harshe, zai biya diya. To yanzu idan situation whereby ba harshen ya cire ba gaba ɗaya, rabin harshe, mi zai biya? Jama'a, mi zai biya? A har wa yau, idan rabin harshe ne ya cire, still dai diya zai biya kamila, saboda sunan rabin harshen ne amma babu amfanin shi. Ana magana da rabin harshe, duk wanda aka gutsura harshen shi rabi ba ya iya magana, don haka diya completely zai biya. Kun gane? To amma kunne, yanzu kunne ga ɗan adam nawa ne yake da shi? Eh, biyu. Idan ya cire guda, rabin diya. Idan ya cire guda biyu, eh, kamila. Wa fi shafataini, ga abin ga leɓo, laɓɓa guda biyu, na sama da na ƙasa, shi ma akwai diya. Aka ce laɓɓa kuma abin da ake ni wanda ya rufe haƙora, ba wai wannan ja ba. Kun gane? Wanda ya rufe, yanzu ya cire mai leɓo, gashi ana ganin haƙoran shi kamar mai ciwon wannan ciwon da ake ce mashi. Kun gane? To in guda ne ya cire, akwai rabin diya. In kuma biyu ne gaba ɗaya, diya completely. Wafi zakari, ga azzakari, addiya diya. Saboda ni saboda jikin ɗan adam guda ne, ga jikin ɗan adam guda ne. Kun gane ko jama'a ko? Shi kuma idan mutum ya yanke rabin shi, idan ya zamo baya da wani amfani, shi ma diya za a biya. Ce ai ba gaba ɗaya cire shi, a'a. Kun gane? Kamar babu shi ne. Wa fil baydataini, ga ƙwayaƙwai guda biyu. Da na da ƙwai? Me yake ne nan? Don saye ni. Kinaya ce. Kun gane ko? Balma daga nan misali halitta take da nan, to wa'annan don saye ni ɗin. Kun gane? To addiya diya guda, in guda ne kenan. Ai mutum na iya rayuwa da ɗaya ko? Kuma ya zama yana iya haihuwa ko? To don haka in guda ne rabin diya, in biyu ne ya halaka shi, mutum ne tsaye kawai. Kun gane ko? Ya fi? Ya dandaɓe shi. To don haka zai a biya diya. Wafi sulbi, ga abin nan gadon baya, mutum ya kare ma mutum gadon baya, tsara. Ai kun ga ko ga mota gadon bayan ta ya tabu, ya ga hatsa ya ce Allah ya sa kaza bai, Allah ya sa kaza bai taɓo. Muna ji me ake ce mashi wannan? Chassis. To shine chassis ɗin ɗan adam. Kun gane ko? In gadon bayan mutum, mutum ya kare mutum gadon baya, ya kashe shi, diya ce. Wafi rijlil wahida, ga ƙafa ɗaya, in ƙafa ɗaya ce, kun gane, nisfu diya, rabin diya, saboda ga cikin ɗan adam ƙafa biyu ce. Kun gane? Wafil ma'amumati sulusu diya. Shi kuma idan mutum yawa mutum wani rauni wanda ake ce ma ma'amuma, ma'amuma shine ga kai take, Akwai ga kai nau'i nau'i na raunuka har kusan guda biyar. Generally rauni na kai ana ce mai ashaj, shine rotse. To yanzu mutum ya ji ma mutum ciwo har abin ya kai zuwa ga wani inda kwaba ɗin maɗiga take. Mun san maɗiga? Eh, addimar kwanya. Bata taɓa kwanyar ba, amma ta kai ga marfin abin nan gab da take, wanda inda yanzu za a samu wani ce abin nan kawai za a kai ga kwanyat har ya shiga ciki. Kun gane? To nan za a biya sulusun diya. Sulusin diya shine 1 over 3 na diya. To a nan jama'a, mutum ne ya zo ya yi mutum irin wannan rauni, sai wani ya zo shi kuma ya sake bugun shi ya kai ga wannan maɗigar ya mutu, ya ƙara sashen mutu. To yanzu biyan complete diya yana akan wa? Na biyu ɗin ko na farko? Na farko. Ai dukan da shi na biyun ya yi, da babu wannan raunin na farko, yanzu ɗan jira ɗaya ne yake, bai sani ba, kawai ya zo ya abin nan, da babu wannan raunin na farko ƙila ko rotse ma ba zai mishi ba. Kun gane abin da ke nufi? Ta wa fil ja'ifati thuluthud diya, ga rauni wanda ya Yahuda shiga waza cikin ciki ne ko cikin jikin mutum har shiga cikin abin nan ga ciki ko ga ƙirji, shi ma sulusu diya. Wannan ana nufin fa duka bayan mutum ya warke fa. Amma in mutum bai warke ba, dama in ga ba ɗaukar kisasi sai an warke ko? In bai warke ba ya mutu, kisa ne fa. Kun gane? Wa fil munaqqalati 15 min al-ibil, ga rauni wanda zai gusar da ƙashi yayi mubin ɗin shi. Kun gane? Shi ma za a biya ne, za a ba da raƙumi 15. Wa fi kulli isbi'in min asabi'il yadi, ga kowane farce, farce kuke ko yatsa? Yatsa daga yatsun hannu, kowane yatsa, wa rijil ko yatsun ƙafa, asharun min al-ibil, za a ba da raƙumi 10, regardless of babba ko ƙarami ko mi. Wani zai ce, ah, to ai babban yatsa bai ɗaya da wancan ƙaramin na. Kun gane? Babban yatsa ai shine ƙafa. Haka yake, haka hukunci yake. Kamar da kasan wajen diya, da wanda ya kashe babban malami mai ilimi mai taimaka ma al'umma, da wanda ya kashe tsohon ɗan iska, kun gane ko, ɗan tasha, duka diya ɗaya za a biya su, amma daraja su ɗaya? Eh, ba ce ai wanga dama an kafallahu almu'minina alqital, ai mu ya ma taimake mu, ya yake muna bakin iri. Kun gane? Shi kuma wanga ya cuce mu, don haka bai kamata diya su ta zama ɗaya ba. A'a, dole rai ne. To haka shi ma ga yatsa babu bambanci, goma goma. Kun gane ko? Raƙumi goma goma. Wa fi sinni khamsun min al-ibli, a ga haƙora, kowane haƙora za a in mutum ya cire mutum zai biya raƙumi 5. Ga cikakken haƙora na namiji, cikakken namiji, kun gane ko, yana da haƙora 32. 5 sau 32 nawa? 160 ko? Kun gane ko? 160. Wanda ce to ai sun wuce diya. Haka haka hukuncin yake. Kun gane ko jama'a ko? Da abin nan. Wafil mulihati mudiha, ita kuma wadda a ta bayyanar da ƙashi, gashi an wa mutum rauni har ga ƙashi ya fito. Mun gane ko? Khamsu min al-ibli, za a biya raƙumi 5. Wa inna rajula, annabi ya ci gaba da bayani ya ce ku sani namiji yuqtalu bil mar'a, in ya kashe mace za a kashe shi.
Kamar da ita ma mace in ta kashe namiji za a kashe ta. Wani zai ce, ai to rabin diyan namiji ce. Yes, ga diya za a biya raƙumi 50, amma in kisa ne za a biya nawa? Za a kashe shi kamar da ya kashe ta. Yanzu mutum, misali, mutum ne ya kashe mace kashin ganganci, me za a yi mashi? Kisa. Sai ‘yan uwanta suka ce, to mu mun yi haƙuri a bamu diya. Nan ba diya ta namiji za a abin za a bata diyan mace shine 50 ibilan. Kun gane ko? Saboda shi kisa babu rabi, kuma dukkan su rai iri ɗaya ne. Wa ala ahli zahabi 1000 dinar. Waɗanda suke su kuma ba su da raƙumma, ba su da shanu, ba su da tumaki da awaki, yanzu masu kuɗi ne, zinari gare sai su ba da dinari 1000. Dinari nawa? To yanzu bari mu gani kusan abin ya zo daidai. Yanzu nawa rubu dinar yake? Malam Hassan, buga muna. Babu waya? Akwai mai waya shi buga muna. Malam, buga mana. Nawa rubu dinar yake nan? A'a, ba shi ba, rubu dinar. Ɗari da nawa? Eh? 102. Malam, buga mana 102 sau huɗu. Ba shi ne dinari guda ba? Sau huɗu. Za mu yi a hankali. Eh? Eh? To 408 times 1000. Ba an ce abin nan ba? 408,000. To nawa diya aka ce nan? Babu komai. Kun ga ya tashi daidai? Daidai exactly ko? In ka sa wa'annan za su tashi. Don haka diyan nan dai ta alfu dinar ɗin nan su ne aka buga. To amma yanzu sai mu koma ga raƙumma. In muka ce shine asali, yanzu 409 mina ne? Shin miliyan ne ko? Miliyan ne fa? Suna sayan raƙumi 1000, suna sayan raƙumi 100? Malam, suna siye. Eh, kasuwa aka yi. Eh, za su saya. More than that, ai a ƙasar Larabawa ne zai fi haka. Nan da raƙumi bai da daraja. Ina Suleiman? Raƙumi yana nawa? Jama'a, ga mai sai da raƙuma. Eh? Eh? 1,100,200 ana samu, waton kenan average miliyan 1. To miliyan 1 sau 100. Miliyan 100 kaga ma kai ba. Mun gane ko? Saboda yana nan ne fa. Raƙumi bai da daraja. Yanzu ma ne daga baya bayan na raƙumi ya fara daraja. Wasu ma cewa suka ba su cin raƙumi. Na sai ga mutane ta su ba cin naman raƙumi. Kusan in dai daga daidai aka kawo musu nama sun gama cinye shi. Kun gane ko? Kuma ya fi kyau, ya fi lafiya, ya fi naman shanu lafiya. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Marasil nashi. Imamun Nasa'i shi ma ya kawo shi a Sunanin Nasa'i. A Ibn Khuzaima shi ma ya kawo shi, Ibn Jarud shi ma ya kawo wannan hadisi, da Ibn Hibban da Imam Ahmad kace sun yi saɓani akan ingancin shi, amma mun ji magana akan ingancin wannan hadisi. To wannan dai shine abin da malamai da al'ummar musulmi suka ginu, suka yi basing ɗin duk abubuwan da ya shafi abin nan, ya shafi diya. Mun gane? Don haka a wannan kenan. Ina ganin za mu yi ƙara hadisi ɗaya ko? Ta. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دية الخطأ أخماسا 20 حقة و20 جزعة و20 بنات مخاض Wa 20 banati labunin wa 20 bani labunin. Akhrajahu ad-Daruqutni wa akhrajahu al-arba'a bilafzi wa 20 bani makhadin badala bani labun. Wa isnad al-awwal aqwa, wa akhrajahu Ibn Abi Shayba min wajhin akhar mawqufa, wa huwa asahhu min al-marfu'i. Wa akhrajahu Abu Dawud wa At-Tirmidhi min tariqi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi raf'ahu: الدية 30 حقة و30 جزعة و40 خلفة في بطونها أولادها. To can mun yi magana akan cewa diya asali shine ba da raƙumi 100, kuma raƙumman nan akwai jariri ciki, akwai ɗan shekara 1, akwai ɗan shekara 2, akwai tsoho, mun gane, akwai amale. To nan shari'a bata bar wannan abin ba, cikin rahama na Ubangiji sai aka faɗi yadda ake domin dan kada a samu dispute. Wani an ka ce abin nan za su ba da raƙumi 100, ko don jin haushi sai su tafi su ɗauko ƙanana ƙanana sai su ba da. Ba dai raƙumi an ka ce wannan ba raƙumi ba ne. Kun gane? To shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ambata hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan hadisi yana da ruwaya biyu. Ruwaya wadda Imamu Daruqutni ya fitar a cikin abin nan sahih nashi, da kuma wanda malaman hadisi guda huɗu suka fitar. Mun gane ko? A wannan shine, amma ruwayar Daruqutni wadda za mu fara karanta ita ce tafi inganci. Kun gane? Kuma ita ce mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila suka tafi a kai. While mazhabar waɗannan a guda huɗu ɗin, ita kuma ita ce mazhabar Abu Hanifa wadda ya ɗauka a kai. To almuhimmi ya ce, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyar kuskure akhmasan za a raba ta, waɗannan raƙuman 100 za a raba su gida biyar. Gida biyar, 100 a raba gida biyar nawa kenan? To shi ne 20 hiƙƙa. Abin nan biyar 20 20 kenan ko? Za a ba da hiƙƙa guda 20. Me ake ce mara raƙumi wanda yake hiƙƙa? Shine raƙumin da ya shiga shekara ta biyar. Kun gane ko? Duk raƙumar da shiga shekara ta biyar, a sorry, shekara ta huɗu, ta isa ɗaukar ciki in mace ce, sannan kuma ta isa a hauta aza mata kaya. To guda 20. Kun ji wannan? Wa 20 jaz'a, da kuma jaz'a 20, su kuma wanda ta shiga shekara ta biyar. Kun gane? Ta shiga shekara ta mi? Ta biyar, ta wuce hiƙƙa kenan, ya zama babba amma bai kai amali ba, wanda ya fara me? Ya fara fitar da haƙora na gaba, ya fara zubar da su. Kun ji wannan? Wa 20 banati makhadin, sai kuma ƙasa-ƙasa da 20 na raƙumma wanda iyayensu suna da ciki, sun yi kusan haihuwa. Sun yi kusan nawa? Sun yi kusan haihuwa guda 20. Ga al'ada waɗanda raƙumin da uwarshi ta shiga cikin tana da ciki yanzu ta kusan haihuwa, shine wanda ya cika shekara ɗaya completely, sannan ya shiga ta biyu. To al'ada, as normal circumstances, kamar da su masu raƙumma experience ya tabbatar cewa ya shiga shekara ta biyu. Duk wani raƙumin da ya shiga shekara ta biyu ya kamata a ce uwar shi yanzu tana ciki har ta kusan haihuwa. Kun gane ko? To sai na gaba, wa 20 banati labunin, da raƙumma mata Kun gane, guda 20 wanda uwarsu tana shayarwa, yanzu har ta haihu ta ne, shine raƙumin da ya cika shekara ta biyu sun shiga shekara ta nawa? Ta uku. Wa 20 bani labunin, da 20 na maza wanda su ma irin wa'ancan ne, wanda iyayensu sun haihu har suna shayar da nono, ai musu ƙanne kenan, ai musu su ne sun shiga shekara ta biyu sun shiga mai ta uku. To don haka idan ka duba a nan an raba su gida biyar, da masu shekara 4 sun shiga ta biyar, da masu shekara 3 sun shiga ta huɗu, da masu shekara 2 sun shiga ta uku, da masu shekara 1 sun shiga ta. To waɗannan haka za a rarraba su. Kun gane? Amma wajen ruwaya ta, kun gane ko, Imamun Nasa'i da Imamu Abu Dawud, kun gane, da Ibn Majah, suka ce banda Tirmizi cikin wannan guda huɗu, mun gane, sun ruwaito cewa nan 20 bani makhadin bani labunin. Dan bambancin su shine bani labunin, kun gane ko, 20 na 'ya'yan masu naƙuda da kuma a masu 'ya'ya maza, banda wancan ba a ambaci 'ya'ya mata ba, wanda waccan ruwaya ta farko da muka ambata ita tafi inganci. To isnadi na farko shi inganci. To akwai kuma ruwaya wadda min dariqi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, wanda da yawa malamai na da'afa wannan isnadi na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, saboda an ce takarda, wasu na ganin takarda ce ya samu daga kakan shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wadda yake karantawa, ba daga wai baban shi ya ji ba direct. To wasu kuma suna cewa a'a, akwai ittisal gare ta. Ala dai magana cewa wannan ya inganta shine diya shine 30 hiqqa wa 30 jaz'a wa 40 halifa fi butuniha auladiha. Wannan ga wannan ruwaya za a raba ta gida huɗu, shine hiqqa wadda ta isa ɗaukar ciki da ɗaukar kaya guda 30, wadda ta shiga shekara ta huɗu, take shekara 4 shine jaz'a muka ce ko, su ma 30, nawa kenan? 60. Sai wa 40 halifa fi butuniha auladuha, da kuma guda 40 masu ciki wanda cikinsu akwai 'ya'yansu. Yadda malamai suka ce, to nan kun ga wancan ayi akhmasan, an raba su gida biyar, wannan an raba su gida huɗu, me bambanci? To sai malamai suka ɗauki wancan a normal diya ta kuskure da kuma abin da ke kama da kuskure, amma wannan na huɗu ɗin na inda za a raba huɗu, shi kuma wanda ganganci ne aka yafe maka. Ganganci ne, in kai ganganci aka yafe ma, ya kamata a kausasa maka abin nan. Don haka yanzu kaga babu ma ƙanana, bal ma waɗannan guda 40 masu ciki ne da 'ya'yansu da cikunansu, kun ga bai ɗaya da waɗancan. Don haka ko wajen idan aka zo za a yi valuing ɗinsu, za ka ga diyar waɗannan za ta fi yawa fiye da waɗancan diya ɗin. To wanda ya yi kisan ganganci aka yafe mishi, shi ka ya iya, tunda ai neman inda ba haka ba rayuwar shi ce za a tafi da ita. Kun gane ko? To wannan kenan. To jama'a, mun ji hikima ta shari'a akan abin da ya shafi a waɗannan yadda ake ba da diya, da kuma in kuskure ne ga yadda za a yi, in mai kama da kuskure ne ga yadda za a yi, in ganganci ne aka yafe kuma ga yadda za a yi, amma kuma a gallaza ta. Cikin abin da ke sa a kausasa diya, kun gane, shine idan mutum ya kashe far'i ɗin shi wanda ba a kashe shi amma za a biya diya, to shi ma za a ba da diya mugallaza. Shine kamar uba ya kashe ɗan shi, uwa ta kashe ɗanta, ba za a kashe ta ba, shi ma ba za a kashe shi ba, kun gane? Amma za a ba da diya, amma ba wai kawai just miya raƙumi 100 ba, hiƙƙa 30, jaz'a 30, masu ciki 40.
Kun gane ko? Kun ga ya kama da tunda ganganci ne, iyaka dai an yi moving from kashe shi zuwa me? Zuwa diya. To maganar da muka yi ɗazu ta ƙirga ta valuation, hai'a kwamiti na babban malumma na Saudiya sun taɓa zama a shekara ta 1396. Shekara nawa yanzu? Da yanzu muna ta 1445. Malam, shekara 1000, abin da yasa kai ne babban accountant namu ne, dole mu riƙa koma ma. 1445 a ɗebe 1396, shekara nawa? 445 a oke 1396, 49, eh, 49. To 49 ɗin nan shi yau shekara 49 da wannan zama suka sake reviewing na diya. Kun gane? Suka sake me? Reviewing na diya. A can shekarun baya a riyal na Saudiya, valuation na wannan diya wadda normal diya wadda ba mugallaba za ta raƙumi 100 wadda za a raba ta gida biyar, za a ba da, mun gane ko, a waton riyal 25,000. Mun gane ko? Riyal nawa? 25,000. To amma a yanzu a shi wanda ba ta abin nan ba, ta normal za a ba da 24,000. Ta wanda ake gallazawa ake kausasa shine riyal 25,000. To amma bayan an yi review da abubuwa suka canza a wancan shekarun, kuma sai gashi ya zama wadda ba a kausasa ba, wadda za a raba gida biyar, zai zama riyal 40,000. Wadda ake kausasa zai zama riyal 45,000. Kun ga bambanci, huge bambanci, wanda ke na akwai buƙatar a riƙa review lokaci bayan lokaci. Who knows, yanzu idan aka yi review, kun gane, idan aka yi review zai fi haka, tunda abubuwa canza suka yi, value na abubuwa yana ƙaruwa, kuɗi suna ƙara lalacewa. Duk da cewa su kuɗinsu za ka ga cewa somehow suna da stability yadda namu kan sai abin da Allah yi, ko ba haka ba? Wannan kenan. Ina ganin sai mu dakata a nan. Idan Allah ya ja kwananmu da iko a wani abin nan, sai mu ƙarasa karatun. Fatar abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta mana. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah. Na'am, bismillah, ba shi wannan abin gan na cikin dan dakata kaɗan, ba shi wannan sai kunna mashi, bari zai baka. Wani ya aiko muna, ina gan baya nan ko ina ga online yake bin mu, ya aiko tambaya yake cewa a yanzu da ake kashe mutane a saci wani ɓangare na jikinsu, za a biya diya ne bayan hukuncin kisa? To idan an kashe su, idan kisa ne kawai za a biya diya, complete diya. Za a biya complete diya. Amma in wani ɓangare na jikinsu, mun gane, aka ɗiba, kamar yanzu abin da muka je faru kwanan baya, ka kama wata aka ɗauka kidnappers, suka ce eh, kidnappers ne, amma ba su ransom suke so ba, za su dai cire kodarta. In sun cire sun gama, za su yi mata aiki, kila ma a ɗan biyo ta da ɗan kuɗin jinya. To shi wannan idan aka kama su, kun gane ko jama'a, in abin da aka cire, kun ga yanzu ga abin nan, me yake da suna, kidney, kun gane, sai a biya rabin diya. Kun gane ko? Kun ga miliyan 200, bai ko zaton kidney ya kai miliyan 200 ba, ko ya kai? Eh, to kaga mutum ya tafi ma neman 51 miliyan, an kama shi, yanzu zai biya 200 miliyan. Kauli na biyu, malamai suka ce akwai abin da ake ce ma hukuma da arsh, shine kiyasi. Kun ga yanzu idan muka duba a cikin wannan takarda da Annabi aika mutanen Yemen, ba a faɗi abin nan ba, koda. To ɗayan biyu: ko dai mu yi kiyasi akan waccan ƙa'ida wadda ta ce duk abin da yake a jikin mutum guda biyu aka cire ɗaya za a biya rabin diya, sai a biya rabin diya. Ko kuma mu ɗauki ƙauli na malamai da suka ce hukuma, hukuma ake kiran shi, shine za a yi ƙiyasin wannan a jikin mutum mai darajar shi, sai a ɗauko bawa, a ce yanzu mutum wannan, yadda ake ƙiyasin bawa ne, sai a ce wannan bawa yanzu, bawa lafiyar shi lau, komi nashi completely, in za a sai da shi zai iya biliyan 1 misali. To yanzu idan aka kawo bawa amma bai da kaza, kun ga ya ƙasa daga abin nan ko? To yanzu nawa ya kamata a ce a cire? Sai a ce to tunda bai da ƙoda, to wannan dai za mu iya sayan shi miliyan 800. Sai a ce to miliyan 200 za ku biya. Kun gane ko jama'a? Ko jama'a, cikin wannan wane ya fi a hankali kusa ga kiyasi, da na mu ɗauki yanzu ƙoda biyu gare sai a biya rabin diya, da kuma a yi kiyasi na bawa da sauransu a cire? Eh, ko wanda akwai inda yake hawa. Kun gane ko? Akwai inda yake hawa. Akwai wanda rauni ne shi, ba abu biyu ne yake ga jikin mutum ba, amma rauni ne an ka yi mashi, kuma ba biyu ba ne ƙila ga jiki. To kaga wannan na ƙiyasta bawa ɗin ya kamata. Amma irin ga wannan na ƙoda, sai a tunda ƙoda biyu ce, sai a ba da guda, sai a ba da rabin diya. Allah ya samu dace. Na'am malam, bismillah.
Akalla kalla.
Na'am.
Mutum ne mota wani ne ya buge wani.
Na'am.
Ya faɗi, kafin ya yunƙura wata motar ta taka shi ya mutu. To wane ne zai biya diya a cikinsu?
Na'am. Wanda ya buge shi, ba ɗazu mun ce wanda ya buge mutum ya ji mashi ciwo, sai wani kila suna faɗa ko wani da kuskure ya zo abin nan nashi, shi wancan shi zai biya diya. Haka wancan wanda ya hitting na farko. Kuma wannan yana faruwa da yawa, sai ga kuma an zo an riƙe wannan. Wasu shekarun baya a nan Area 1, san Area 1 nan da mutane suke crossing, ana yawan kashe mutane. Wannan yana masallacin Bega, ya ce ana yawan kashe mutane a Bega. Ga muku last week mun zo za mu wuce kafin asuba ko, kaga an kashe wani tun cikin dare aka kashe shi, ya mutu gashi nan yashi. Mutane ba su jin magana. Su dai waɗannan 'yan masu yawo cikin dare mai yawa akwai 'yan giya ciki, sai su zo su buge mutum ko su halaka kansu su ma. To wannan hit and run din yana da yawa, musamman Abuja da ya zama akwai wajen gudu. Kun gane ko? To don haka wancan shi zai biya. Kun gane ko jama'a? Shi wannan bai ji ba, bai sha ba. Kun gane? Bai da hannu, bai da wani hannu a ciki. Bai da wani hannu a ciki.
Bai da ƙa'idan tuƙi wanda za a iya la'akari da shi.
Eh? Ai shi idan inda ake quantify, ake gano wannan kuskure ne abin nan, za a ga babu wani ganganci, an tabbatar da to ba wani abu a kan shi. To, tambaya ta gaba.
To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, kamar kisan da ya faru tsakanin 'ya'yan Annabi Adam.
Eh.
Su ya diyan shi yake, ala misalin da za a biya diya? Na farko kenan, malam.
To da mu hara tun da ka ce na farko.
To.
Da ya kisa din. Abinda aƙila za su ɗauka kisan kuskure da mai kama da gangan. Amma kisan ganganci, wanda ya yi kisa cikin dukiyar shi zaɗo abin nan shi zai biya. Abin nan manta ban ga muku ba. Kun gane?
In bai da shi.
Eh.
Yawwa.
Wannan sai a bi shekaru, hanyoyi da sauransu. Mun ga ka gane wannan ko? Ba haka cikin dukiyar shi shi zai abin nan.
Sai je nema. Eh, shi ne muka ce sai a bi hanyoyi ai hukuma Yanzu a kotu ba suna da hanyoyi na fitar da kuɗi da mutum ce bai da abin nan ba, a fisgi wani abu a yi kaza ka je, kun gane ko?
Ai ta bin shi bashi.
A biya, kun gane ko? In kuma ta
A wani cikin tayi dangane da tambayar.
To, bismillah.
Uba da ya kashe ɗan shi kuma
Ka saka, yana da amfani da muna jin sha.
Shi ne ce uba da ya kashe ɗan shi kuma bai da wasu, ɗan bai da wasu magada, shi za a kai baitulmal ne ko saboda uban zai gado wannan abin da zai biya, ko baitulmal za a kai?
A ƙa'ida ta shari'a, cikin abubuwan da ke hana gado, na farko kafi abin nan bambancin addini, na biyu mutum ya kashe wanda yake gado, kun gane ko? Na uku, rashin sanin wa ya fara mutuwa. An yi hatsari duk sun mutu cikin mota, ba a san wanda ya fara mutuwa ba. Amma inda yau wannan da aka buge shi, shi wannan kai tsaye ɗan ya mutu cikin mota, shi kuma uban sai da aka je asibiti, to kun ga uban zai gaji? To a nan uban ba zai gaji ɗan shi ba. Muna da ƙa'ida har wa yau, manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmani. Duk wanda yayi gangancin abu kafin lokacin shi, za a yi mashi me? Za a yi mashi uquba da hana mashi wannan abin. Don haka ba zai gaje shi ba, shi uban da ya kashe shi ba. Duk wanda ya kashe mai gadon abin nan bai haka. Idan mutum ya maka wasiya, mutum ya mashi wasiya ya kasa haƙuri shi mutu, sai ba shi ce in ya mutu da Allah gidan nan nashi na VI, kun gane?
Ya bashi.
A bashi shi. Ya yi ta jira, yau zai mutu, gobe zai mutu, ya samu shi poison ya mutu. Assalamu alaikum.
Kunne ana ji ne da shi, amma akwai fata cikin shi, akwai kuma abin da yake ji daga ciki.
Na'am.
So ear drum da sauransu ne. Idan aka yanke kunne ko sauran abin da yake ciki za a iya ji da shi. Shi a maganar jin shi take?
Lallai akwai magana nan akan akwai abubuwan da su da an yanke su amfanin su ya tafi, ba na sha'awa ba ne, suna da aiki bayan tafiyar da wannan sha'awa, kun gane ko? To shi kunne, kun gane ko? Don shi ne aka raba shi gida huɗu. Suka ce akwai alƙasba, ainihin a inda turken kunne yake, akwai mankharani, waɗannan guda biyu, sorry, hanci nake magana, kun gane ko? Da kuma karan abin nan. Don haka waɗannan guda uku, sai mutum ya cire waɗannan guda huɗu ɗin nan sannan zai biya diya. Sai ya cire wannan guda huɗu zai biya diya. Amma idan ya zama kunne ba a tafiyar da jin shi ba, kun gane? Ba a tafiyar da jin shi ba, fata kunne kawai ya tafiyar da ita, wannan bai tafiyar da amfanin ba, amma ya tafiyar da abin da ake cewa aljamal, kyawu na halittar mutum, kun gane ko? Shi kuma wannan hukuma ne, abin da ke hukuma za a yi kiyasi ne akan cewa yanzu in bawa ne aka zo saidawa bai da kunne, ya ne kuɗin shi? Amma yanzu ya cire dodon kunne, ya zama baya maji da shi. Ƙila irin tafiya ne irin wannan 'yan dambe ya daɗe dubi ne mai wani bugu. Kusan dambe da yawa ake bugun mutum shikenan baya sake ji, ko ya kama tajin ana mai wani kiɗa cikin kunne saboda mugun bugu, kun gane ko? Allah ya tsare mu. Gane da shari'a ta musulunci irin wannan duka da abin nan, dan shari'a bata baka dama ka je ka ba da jikinka, ai jikinka ba naka ba ne, ka ba da jikinka ai ta duka. Kai ma ba a yadda ka samu wani mutum ka yi ta rimbiɗa ba, ko da ya yadda. Yanzu kan mutum ya zo ya ce ka kashe shi, shari'a ta ka kashe shi? Sai ka ce a shi ya ce in kashe shi, ko shi ya ce in dake shi.
Ga shari'a ta musulunci babu wannan, amma ga shari'ar mu ta zamani ta Najeriya, based on our laws, idan mutum yana boxing, shi ya ja ya yadda ya yi consenting na mi na jikin shi, don haka babu komi. Kun ga bambanci ko? Ya yadda, kamar da ka sani a wasu laws na wasu ƙasashe, mutum yana da dama ya je ya sa hannu, amma ga shari'ar Najeriya babu shi. Ya sa hannu ya ce a kashe shi, shi dai ya gaji da rayuwar nan. Kun gane ko? Sai a bashi drugs ko a bashi bindiga ya harbe kan shi ko mi da sauransu. Wannan kenan. Don haka wannan ya kiyastawa za a yi. Lalle wannan ya yi maganar a wannan maganar da kake. Allah ya saka alheri.
Ƙarin bayani akan batun kunne ma.
Na'am.
Akwai wani abokina da suke hatsari. Sai kunnen shi ya fille. Yanzu yana da wata matsala ɗaya. Ko iska yake ɗan hurawa, baya iya, sai ya sa hannu ya ji.
Haka.
So sanda ya je aka mishi kunne na roba, sai dinga makalawa a gurin. Sai yake rage mishi iska. Amma in ba haka ba, iska hura mishi kunne yake, baya ma ji, baya samun sukuni. Zai zama to koyaushe dai har ba wannan na roban da ya makala, baya da sakat. Dole ko a zaune yake, inda har akwai iska da yake kaɗawa, to baya jin daɗi, bari a ce ko yana cikin mota ko ya hau mashin ko wani abin nan haka. Saboda haka fatan na gaban da baki tana da wani amfani.
Eh, amma dai yana ji.
Yana ji.
Yana ji. Dan shi da aka ce wannan abin nan, me ake ce mashi, na complementing take. Ba ita ce asali ba. Bai tafiyar da abin ba. Kayan complementing take, don haka wannan za a kiyasta shi da wannan. Da yake kuma kaga hatsari ne wannan, zai ɗauki ƙaddara Ubangiji. Amma inda wani ya mashi, ka gane ko, complementing take, sai a zo a yi abin da ake cewa alhukuma. Mun gane ko? Ehen, kamar da ni gaya muku. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ake kiyasta ɗin, kamar yanzu gemu. Mutum ne ya tafiyar da gemun mutum, ƙila aske mashi gemu, sai ya yi mashi, ya sa dutsen guga ya goge shi. Kun gane? Yanzu babu gemu, ya mai da shi kamar mace, bai sake gemu, bai hita, dan ya gogoye, ƙila shi na jin haushin gemu. To kun ga wannan ko shi ai a wannan ba ya tafiyar da wani abu wanda yake da amfani ga jikin shi ba fase, amma ya tafiyar da wani abu wanda ke da amfani da sa complete ɗin ɗan adam. Kun gane ko? To ko shi wannan ƙiyastawa za a yi. Kun gane? To yanzu zan tambaye ku na kun abin nan. To yanzu situation wanda mutum ya cire ma mutum cindo, mutum ne yake da cindo. In san cindo ko?
Na'am.
Eh?
Yatsa.
Yatsa wadda ta ƙaru. Me abin nan nashi? To ai shi yanzu ya yi shekara 40 da cindo ɗin shi, yana jin tsoro. Kuma inda yana so a cire mashi cindo ɗin, zai ta a yi mashi anesthesia, a cire mashi shi cikin abin, amma yanzu da ƙarfin tuwo ya makura shi ya kalle abin nan. Akwai taimako cikin wannan?
Babu.
Eh?
Ba taimako.
Eh?
A'a, babu, ba taimako.
To gaskiya abin da malam ya kawo kamar da kuka ce ya taimake shi.
To.
Ya taimake shi, babu wata diya. Abinda kawai alƙali idan ya kai shi ƙara za a wa wancan hukunci, za a yi mashi ladabi na ya kama mutum da ƙarfi, kun gane ko, ya mashi abin nan, amma shi wannan ya tafi baya da wani abin ga, kun gane ko, baya da wani abu da zai biyan shi. Kun gane? To nan jama'a, mutum ne ya bugi mutum ga ƙwaƙwalwa, kun gane, amma babu raunin, amma bugu ne sai ya zama yanzu ya shiga ya zare. Kun gane ko? Me abin nan nashi? Wani lokaci yana ɗan fita layi, bai mutu ba, sannan babu raunin, ba yanzu muke rauni wanda ya shiga ba, amma wani lokaci yana ɗan fita layi.
Ya zama permanent damage.
Eh.
Rabin diya, akramakallah.
To nan za a biya me? Me za a biya?
Rabin diya.
Za a biya sulusul diya. Kun gane ko? 1 bisa 3 na diya. To akwai ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam. Lala ku kai mashi.
Malam, ina da tambaya ne akan niyya ta kisan kai da gangan da kuma inda kai maganan shi wanda ya kisan kan nan daga dukiyar shi ne in akwai kuɗin za a ɗauko a biya. Tambaya ta anan shi ne, na farko, idan mutum biyu majiya ƙarfi suka yi faɗa, yawanci faɗa a sani na bai zuwa da wata niyya sai dai ta niyyan fushin zuciya, ku ta faɗa ɗan uwanka, ku ta yi ana raba ku kuna yi har ƙila wani ya kashe wani. Kaga a nan babu niyya da kai niyyan ka kashe shi, ko faɗa ne ko kai ne kashe na zuciya kawai haka. Yaya ake iya gane a niyya a nan yauwa in wani ya kashe wani a cikinsu? Na biyu, idan aka ce an kama wani cikinsu ya kashe wani, to shi wanda zai biya wannan diyar, aka duba duk a cikin family ɗin shi da kuma dukiyar da ke da bata kai abin da za a biya wannan kuɗin ba. An samu dama wasu 'yan uwa ko classmates ko abokai su tattara dukiyar da ta kai wannan a biya on his behalf don a taimaka masa? Wannan shine tambayoyi na guda biyu. Assalamu alaikum.
Tambaya ta farko ga faɗa ko ga abin nan, ai mun faɗi abubuwa two element da ake establishing kafin wanda za a iya bambanta wannan nau'in kisa guda uku ko shine actus rea da mens rea. Actus rea, ya ɗauki hannun ya buge shi, an samu wannan. Sannan akwai intention. Intention ɗin bugun nan da ya yi mashi, shi zai irin nau'in bugun da ya mashi da abin da ya amfani da shi, shi zai determining ɗin me yake nufi. In ana abin gani ya faɗa mashi mari ko ya mashi kulli, kun gane? To kun ga ga al'ada mari ko kulli bai cika kashe mutum ba, amma suna faɗa ya ruga da gudu ya ɗauko wuƙa ya soka mashi, ko ya ɗauko takobi ya sare shi, ko ya ɗauko bindiga. Kaga wannan akwai actus rea, ya akwai aikin, sannan kuma akwai intention don aikin shi nuna ga abin da yake nufi. Don haka kaga wancan wanda bugu ne kawai ana ta abin nan ya bambanta da wanda ya ɗauko wannan. To don haka ta yanayin yadda abin ya kasance, ta nan ake iya determining ɗin me wannan. To sai tambayar da kai ta cewa an duba duk family babu a biya diya, ba ta faɗuwa, za a matse su, abin da ya samu, abin da ya saura hukuma ita za ta biya. Hukuma ita za ta biya su waɗancan wanda an kawo rauni. Shi ne yana da kyau ya zama hukuma tana da kuɗi, kuma wanda yana cikin aikin hukuma, cikin fawaid na samun hukuma, kuma kuna contributing, kuma dukiya ta ku ce. Kuma yanzu wanda ya mutu bai da mai gado, hukuma za ta gaje shi da wasu abubuwa, duk wasu benefit. To don me su kuma idan yau ya zamo abin nan hukuma ba ta yi? Don haka za a tatse su gwargwadon iko, in abin da ya samu saura sai hukuma abin nan ta biya. To in ƙara muku tambaya ko abin nan. To yanzu a karɓo wannan, a karɓo sai ku ina. Amma ofisa, kayan ka yi tambaya, bari in yi maka tambaya. Yanzu akwai abubuwan da aka ce su ƙata'an diya ce, complete diya. Sai mutum ya zo yawa mutum su ba duk lokaci guda, ya ɗebe ma mutum azzakari.